Salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum masu kallon mu, yau gani tare da malamai. Masu kallon mu, sunana Asma'u Hamza Karofi. Da yawa waɗanda suka sani da Asma Karofi ko Asmama. Tare da malamai ina son mu yi magana ne akan mata. Ni mace ce, kuma ina son mu fayyace mu yi magana akan addini yadda zai wayar da mu a cikin wayewa a cikin addini a tattare da maganan mata na yau da gobe da kullum. Because akwai abubuwa da yawa yanzu da ana gwara kai tsakanin mata da maza, kuma ni a gani na, a sani na, ya kamata a ce ba wai mata da mace da namiji ba kamata a ce ana gwara kai ba, kamata abokanan tafiya ne. Kamar ka shiga gida ne, in ka shiga gida kaga fulawa yana tsirowa a cikin gidanka, ai ba tsige shi zaka yi ba, ɗago shi zaka yi kai supporting in shi, in ma zaka haɗa shi da itace ya tsiro ya bi katangan gidanka ya sa gidanka ya ƙara yin kyau. Haka ake yi. Amma yanzu yanayin yanzu ban sani ba ko gaddama ce ko a'a yanayin tsananin rayuwa ne, circumstances ne yake sa yanzu mata da mazan gwara kai ake yi. A maimakon a samu fahimtar juna ana samun kuskure akan matsaltsalu. Ko matsala ce ta faru, an fi son a nuna a ce wane ne ya kaza dan a ce menene ya kawo kaza. To shi yasa yanzu na kira malaman sani wanda suka fi mu sani da za su fayyace mana komai. Yanzu dai a farko maganan da nake sai in yi shine akan wannan, muna zaune ne tare da mu yan uwa. Kun san mata an ce duk inda aka tara mace ɗaya, biyu, uku, to sai fa maganan namiji ya shiga, sai dai ku yi haƙuri sai mun yi wannan, dole ne. To yanzu maganar da nake son in tambaye ku shine, ana cikin maganganu sai muka yi, sai wata ce ita ta yi magana da mijinta, ta ce cewa duk yadda suke jin daɗin rayuwarsu nan, ta san zuciyanta yanayin yadda yake, duk yadda take mata arziki, mata kirki, ta san cewa idan ya ƙaro aure ba za ta ci gaba da zama a matar kirkin nan ba. Ita bata ce ka yi aure ba, amma idan ya ƙara aure ya sauwaƙe mata. To ina son ku yi mana bayani akan wannan kawai yanzu, ɗan takaitaccen bayani kaɗan akan wannan, cewa shi na farko yaya zaman shi yake akan mace ta ce miji ya sauwaƙe mata kan zai ƙara aure, kuma ya haƙƙinta yake a tattare da abin in tsakani har ga Allah a zuciyarta ta san cewa ba za ta zama mata arziki ba a tattare da wannan. Ina son a musulunce, yanayin wayewar musulunci, a yi mana bayani a kan shi. Nike son a yi mana bayani sosai a kan shi, shi yasa na ce to bari in ƙara tambayan. Bari in baka mic ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنانا محمد ناصر أدو موسى، كما mun ji daɗin kasancewa a wannan shiri wanda yake wayar da kan al'umma, musamman abin da ya shafi zamantakewan iyali. Wannan yana daga cikin shiri masu muhimmanci wanda ya kamata a wannan zamanin a mai da hankali wajen tattauna su. Ina ga shi zai kawo gyara wa society mu. A barin su ya sa tarbiyoyi suka taɓarɓare tun daga gida, a ce uwa da uba wato ba su samu zamantakewa ba, to ba za su iya ba wa 'ya'yansu kula mai kyau ba. Kamar yadda kika yi jawabi kafin na miƙa abin magana ga shi Excellency Sheikh Nazir, matsalar kishi duk shi ke kawo irin wannan abu, amma kuma kishin ba na addini ba. Abinda kullum muke so mu wayar da al'umma shine kishi wani abu ne wanda yake gariza ne dan adam, wato ɗabi'a ce. Asalin mutum dole sai yana da kishi. Kamar yadda matukan mutum na da rai, in an saka masa wani abu zai filin ɗinsa, to dole ne sai yana da wannan motion ɗin in an ɗan juya mai zuwa ga ɗan wani abu makamancin haka. To amma rashin tarbiyya na addini da kuma aiki da shi, shi yake sa mutum sai ya zafafa akan abin, bai yi abin da ya kamata ba. Musamman yan uwanmu mata, idan mutum ya duba a yanzu, ba za a ce rashin ilimi ba ne, mata da yawa sun fi mazajen karatu yanzu. Duk makarantu a shaidu ne, musamman duk lokacin da aka ce an wayar wa'innan mahaddata ne, wa'innan makaranta ne, wa'innan kaza ne, za ki ga mata sun fi yawa. Amma to me yasa kuma illan har yanzu ake samun shi a jikin mata? To abu na farko shine background da suke samu tun daga gida a lokacin aure da kuma bayan aure. Mace ce ta aure miji, amma da ƙarairayi a ciki. Wannan ya zo mutumin kirki ne, ta ce ba shi ba. Wannan ya zo mutumin kirki ne, ta ce ba shi ba. Tana jiran wanda zai zo da irin abin da ta designing a zuciyanta, iya shi take so. Kuma shi daga lokacin da ya zama yana son ta kawai, ko ma yaya ne, zai iya ce ya yarda duk abin da ta faɗa. Zaki karatu, na yarda. Zaki na yawo, na yarda. Zaki sai yanda kika ce. In ma gida ne zai kama mata wanda ba gidansa ba ne, zai mata ƙaryar nasa ne. Bayan shekara ɗaya biyu ya zai ce wannan ba gidana ba ne.
Aka wakalla, kada in katse ka saboda babu lokaci sosai.
Na'am.
Na yi understanding me kake ƙoƙarin ka faɗa, kuma ba challenging ɗinka nake ba.
Na fahimta.
Amma tambayar da nake son in yi yanzu shi ne ko, ka san na ce in kai ba mu ka wayar da mu ne akan maganan mace, matsayinta in ta ce cewa idan ya ce zai ƙara aure, cewa ba za ta iya zama da shi ba saboda ta san ita har ga Allah ba za ta kawaice mishi haƙƙin auren shi yadda ya kamata ba a yanda ta saba da.
Na fahimta.
Ka gane? Ɗaya kenan.
Na fahimta.
Ka yi wannan magana, ka gane tambayar da nake ma. Na biyu, yanzu kana maganan ƙarya, ka ce akwai ƙarya a yanayin zamantakewa, ya zo yana mata ƙarya, yau na kirki ya zo ta kore shi, na kirki ya ƙara zuwa ta kore shi. Sai kuma na ji ka sa maganan karatu, ta ce za ta karatu, ka ƙyale, ta ce za ta yawace yawace. To ina son ka san kada masu kallon mu su ɗan yi misunderstanding su ce an haɗa karatu da yawo a yau ba.
Na fahimta. To bari in yi bayani.
Shi yasa na ce bari in
Yana da kyau, dama na ɗauko abin ne daga root.
Na'am, na gane.
Da yawa bayan da za ka yi ka ce kawai za ka ɗauko abu daga sama, daga reshe, ka ce kuma kana so ka jijjige bishiya.
Na gane, na gane.
Abin da na yi magana, abubuwan da ke sabbaba wannan kishin da har zai zo an fara zama kamar da gaske, kuma komin daɗin zaman ki ga tawar gaji.
Ta lalace.
Na farko tarbiyya ne, na biyu kuma yin gini akan ƙarya.
Na'am. Kenan.
Shine abin da nake nufi.
Na'am.
A batun karatu da na kawo da yawo da sauransu, ina nufin irin abubuwan da ta yi designing waranta.
Irin demands ɗin da ta kawo, wala na kirki wala mara kirki.
Yawa ta buƙaci ina son yawware. To da na kirkin da na rashin kirkin ba ma zai bincika ba, kawai zai ce duk ya yarda.
Kawai shi da ya ce saboda
Amma da an fara ɗan tafiyan zama sai ki ya ce ya janye.
main objective ɗin shi shi dai kawai ya same ta.
Yawwa, sai da dama abin da ke buƙatan ya same ta kuma yanzu ya same ta. Kuma an ce a rabuwan ne da yawa wani shi bai yi asara ba, ita ta asara. Sai da ita ya ɓata wa lokaci, ita ya ɓata wa da dukkanin design ɗin da ta yi wa rayuwanta da ficanta, ita ya ɓata wa dukkanin abin da ta ɗauko.
Na'am. Bayan an yi auren ki na koko kafin a yi aure?
Bayan ya riga ya same ta.
A to an riga an yi, ai aure aka yi, ai aure da za a ce waste of time ba ne.
A to abin da ya sa nace waste of time ɗin shine ita ta tsara auren ai ba ta yi da niyan ta fito ba.
Na'am.
Da yawa da ake ga wasu in sun fito da irin wannan fushin sai ta zama frustrated, ba za ta ma sake yin auren ba.
Na gane. Na gane.
Saboda me yasa? Ga abin da ta tsara wa rayuwanta ko tun daga nan sai ta zama duk wani namiji ma tana tsoronsa.
Ka gane? So in a case whereby shi aure ya rabu, shin me kuke gani yake babban matsala da yasa ake yi makallan zawarawa? Ba wai ina stigmatizing zawarawa ba ne, amma ina son in fito da shi a wannan ne. Zawarawa da yanzu ko namiji ne ya aure ya rabu da mace, ba a cika mishi kallon alaman tambaya ba kamar a ce mace ce ta aure, duk da kuma saki ba auren ta yake ba. Ka gane?
Kuma ba aibu ba ne.
Ba ai ba ne, amma me yasa kuke ganin al'umma yanzu mayawancin da mace ta girmi namiji da kuma in an sake ta? Ai babban matsala tashin hankali yanzu a ce kin taba aure? Aure fa kika yi fa, sannan kuma wanda kika je zaki aura ko da yana da mata ko kin fi shi ma a normal normal ba kina da isa ma ya kalle ki ba. Amma kawai dan kin taba aure sai ake miki kallon kamar kin yi depreciating a value ɗinki. Ka gane? To saboda haka sai ya ce me za ta yi da shi in ba tana son ta cuce shi ba, ta girme shi kuma ta taba aure, za ta yi mai wayo.
Akwai wannan.
Shi ne nake son ku yi mana bayani akan me yasa al'adunmu suke shedding negative light akan irin wannan abubuwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Naziru Tahir Usman. Wannan shiri yana da kyau saboda babban abin da ya cutar da arewacin Najeriya shine rashin tsarin zamantakewa na iyali.
Na'am.
Dukkan ƙasashen duniya akwai institution da ake kafawa wanda in ka ga mace za ku yi aure sai kun je kun yi takardu, an ga cewa za ka iya aurenta, ga inda za ka ajiye ta, an cika dokoki da ƙa'idodi da sharuɗa sai a yi aure.
Na'am.
Amma banda arewacin Najeriya. Za ka yi haɗuwa da mace da safe ku yi aure bayan la'asar. Ba wani gwajin genotype, ba gwajin jini, Babu wani a'a mai sana'an shi, ina zai ajiye ta. To kuma dama rayuwan iyali yana farowa ne daga aure. In ana so a inganta rayuwan family, to tun daga aure tsakanin mata da miji za a fara inganta. To wannan babu a arewa. Maganar da nake miki, a daren nan zan iya daidaita da wata bazawara a mana aure gobe da azahar a arewa.
To ai shine ai maganar da nake value ɗin ita bazawaran ita shi nake son me yasa ake ganin kamar dan ta taɓa aure kamar value ɗinta has depreciated.
To don haka nan ne aka fara haifa. Wannan abu ne da ke cikin dukkan societies ɗin duniya.
Na gane.
Abin da ke faruwa shine duk abin da ka yi amfani da shi da wanda baka taɓa amfani da shi ba, ana musu kallo daban-daban.
Na.
In an kawo maka sabuwar mota gal ba a hau ba, kuma aka kawo maka wanda aka hau, ko aka kawo maka kaya sababbi da wanda aka yi amfani da shi.
Na gane.
To a al'adan ɗan adam da ɗabi'an shi, abin da kai zaka fara amfani da shi yana da wani value akan wanda fairly used ne. To ana ganin mace budurwa ana fifita ta kan bazawara saboda wannan fairly.
Ai yanzu yanzu kaga yauwa, yanzu zan ƙara maida muku magana na farko, na ce society mu na mata da maza, instead of a fixing solution ana butting heads ne. Yanzu this is where the butting heads come. Ka san yanzu mun yi magana ai nake cewa me yasa ake ma zawarawa irin wannan kallon, kace cewa ai fairly used. Don aka tashi wannan fairly used ɗin ba fa wai ita kaɗai ta hau fairly used ɗin ba, kai ma fa you are fairly used. To me yasa kai ba a maka kallon fairly used ba, sai ita ne ake ma kallon fairly used? That is the problem I'm trying to highlight.
Ok, abin da ya sa saboda tsarin society, shi namiji ana masa ganin kaman wato shine jagoran zaman gida.
Now. Now.
Ita kuma mace ana ganin ita ce wato matan da ta zama.
So saboda jagora ne ya sa cewa shi his excuse shi ba fairly used ba ne?
Wato akwai bambanci tsakanin namiji da ta mace ta wajen.
Ni ina so na yi magana kan wannan abu saboda wannan al'adarmu yana da wani ɗan matsala kaɗan.
To. Now.
Matsalar da al'adarmu ya samu shine wato asali kamar yadda aka sani aure ba a yi shi don a rabu ba.
Now.
To da ya zamo iyayenmu na da mace za ta iya tun daga gidansu ba ta yi fita wani mai yawa bayan karatu sai gidan mijinta kuma ya kabari. To amma yanzu mun zo zamanin da za ki iya ganin hakan ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba, ta fita nan, ta fita can, ta fita can, sabida mazan sun bambanta akan matan irin na daɗe.
Na gane.
To sai zamto wannan wato tunanin cewa haka kawai ba a cika rabuwa ba da yawa in ba mutuwa ba ne ko wani abu mai ƙarfi da ya zo. Amma yanzu sai zamto ana yawan rabuwa ne kawai anyhow. Amma magana da ya faɗa nake so na yi magana akai shi ne a cewa shin me yasa value na mata ake wato disvaluing ɗinsa da gangan yaware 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 kuma su kuma maza suna na ayan da suke, hasali ma wani ma ƙara value ma zai.
Now, to ina jin ka. Ake ganin cewa ya yi depreciating saboda kawai ta yi aure fa, aure ta yi. Now. Na iya tabbas.
To gaskiya ni na ji labari da wanda muka ba da shi, akwai garin da ya gaya min ya ce macen da take bazawara a irin wannan garin ma sun fi daraja, saboda na farko a mijinta bayan ta san zaman aure mijin zai bar mata in an yi aure akwai tsarin rabuwa.
Ta san zaman aure. Na gane.
Saka in da su rabu dole ta da gida.
Kamar Murtaniya, kamar Murtaniya.
Yawwa, to dama in a kawo ƙasa kamar sun ce Murtaniya, Maroko, wasu sun ce akwai wani yanki a Misra yawware sai akwai tsarin rabuwa.
An ce kamar Senegal ma ko?
Bazawara suna da yanki. Amma dai kina maganar majority ne musamman a nan yankin mu na arewa.
To tsarin rabuwan yawwa yawwa to tsarin rabuwan yakan kawo ta zamto tana da wani value saboda diyi za ta zama tana da wani kafuwa ko na sana'a ko na wani abin da ta samu a dalilin rabuwa da wannan mijin nata.
Now. So a taƙaice dai yanzu malaman nan dai yanzu maganar da suke yi shine suna cewa ke as mace, ki tabbata cewa aside from ko da aure kika yi, ki tabbata cewa ke ma as mace, as a person, kina da naki identity din. I think abin da kuke ƙoƙarin ku gaya mana kenan ko?
A wannan zamanin.
A wannan zamanin da ya taho mana a yanzu, ya zamanto cewa kina da naki identity din as mace, ke ma kina da wani abu na kanki naki. Ba wai dole ya zamanto ba wai kawai kin kwanta kara zube a ƙasa ba sai yadda aka yi da ke a juya. Ladabi na da kyau, ba ya zamanto cewa ke ma as mutum you are separated from shi auren da aside from ba za a ce ke as mace yanzu ke kawai mata ce kawai, that is it, you are a wife, you are a mother, nothing added to it. I think abin da kuke ƙoƙarin faɗa shi yasa ma yake haifar da ana taking advantage of a lot of us. To ai abin da nake ƙoƙarin kuma nake son ku gane shi, ai ka kai maganan zamani kake cewa ai yana kawo Haka haka ya sa cewa da aure bai mutuwa. Ba kwa ganin cewa saboda matan yanzu sun samu muryan da za su furta abin da suke so ne, su kuma mazan da yanayin rikon da aka yi tun na da ne ba su saba su ga mace iyayensu suna furta abin da suke so ba. Yanzu kuma matan zamani an fara wayewa, suna furta su ce kaza ba daidai ba ne, kaza nake son in yi banda kaza. Ba kwa ganin shi ne ya sa su ma mazan yanzu suke ganin kamar an yi bruising ego insu ko wani abu haka? Ka gane, kamar kina challenging, kamar irin kin yi challenging in shi ɗin nan.
Ni na ga kamar ba wannan ba ne.
Na.
Gaskiya abubuwan da ya faru, na farko society mu na Hausa, al'adar mu.
Na.
Al'adar mu akwai abubuwan da kaman ya danna haƙƙi, musamman na zaurawa. A musulunci akwai mace bazawara, akwai mace wacce take budurwa.
Na. Wani ta daɗe ba ta yi aure ba.
Yawwa, akwai saba gida.
Na ga wani saba gida.
Saba gida wacce misali ta jima ba ta yi aure ba da kika faɗa.
Na gane.
Ita ce anisa, yawwa.
Na gane.
Wanda ta wuce shekarun da ya kamata a ce ta yi aure amma kuma tana zaune a gida.
Na gane.
Budurwa ita ce wacce ba ta taɓa yin aure ba.
Na gane.
Amma kuma tana nan a shekarun da har yanzu aure lokacinsa bai wuce mata ba.
Bai wuce mata ba.
Yawwa. To, akwai kuma advantage na auren budurwa, akwai disadvantage na auren budurwa. Sannan akwai advantage na auren bazawara, akwai disadvantage na auren bazawara. Wanda an fahimce shi daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sa sa.
Misali yanzu kissan Jabir ibn Abdullah. Akwai lokacin da ya aure, suna tafiya da manzon Allah. Manzon Allah yake masa tambaya.
Sa sa.
Yace ai na yi aure a satin da ya wuce. Yace ba kai walima ba. Yace ba ka aura? Yace ai na aure bazawara ce. A wannan ruwaya manzon Allah sai yake ce masa halla bikran tuda'ibuha wa tuda'ibuk. Yace Jabir, to ai me ya hana ka aure budurwa dan ka samu nishaɗi ku yi wasa na hankalinku da kai da ita? Sai ce ya Rasulullahi, ina da wani uzuri. Sai ce me uzurinka? Sai ce mahaifina ya rasu ya bani, akwai yara wanda nake kula da su. Allah sai ce lallai ko budurwa ba za ta iya kula da su ba. A wannan lokacin, saboda lokaci ne da ana buƙatar wanda yake da hankalin da zai iya mu'amala da mutum da rayuwa da shi da gabatar da tarbiyya. To mutumin da yake da gina rayuwa, yake so gina rayuwa, wanda yake buƙatar taimakekeniya, yana buƙatar mace mai hankali wanda ta san rayuwa yau da gobe. Bazawara a wannan lokacin ta fi muhimmanci akan budurwa. Amma mutumin da misali yana cikin kamar rayuwa ne na yarantansa da makamantansu, it's okay, it's okay. Da amfani da kowane. Mutumin da yake rayuwa na yarantansa da makamantansu, to budurwa za ta fi dacewa da shi akan bazawara. To abin da ya samu matsala shine rashin balo da ake ba wa bazawara a yanzu ya samo daga jahilcin iyaye. Uba ne zai aurar da yarsa ma wani ya wulaƙanta ta, iya bincikensa a zaman da aka yi da auren yarinyar ba ta da laifi ko aibu, shi mijin ne mai aibu. Amma idan ta dawo gida, society sai yana nuna kamar ma idan a gidanka akwai bazawara, kamar gidanka akwai mahaukacin kare. Sai zama ana ƙirga gidan a matsayin ma gida ne da babu tarbiyya, wanda al'ada ba ya saba da abin da addini ya karanta. Sai tuna Khadija alaihi salam kafin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane da sun zo mata yadda screening ta samu wanda wannan yayi tukunta ce na yarda da shi, haka bai zama ta aibi na zaman da ta yi ba. To wannan abin yana da kyau kan gaskiya a yi kira ga hankalin mutane. Rabuwan aure ko lalacewan aure ko zawarci ba wani abu ne na aibu. Shi ya jefa wasu matan ma zuwa ga munanan ɗabi'u. Ta dawo gidansu an tabbatar ita ne a zaman take da gaskiya, rabuwa ita take da gaskiya, amma kullum da a tara mata wanki dan kaza kaza ki ai nan ba gidanku ba Za a hana ta aiki dare ba rana, sannan a dinga dai criticizing ɗinta har ta na jin kamar ita wata mara amfani.
Don kar ta ji daɗin zama Abin kyara ce.
To wannan abubuwan gaskiya, kamar yadda Sheikh Nazir ya ce, ana buƙatar institute da zai kula da abin da ya shafi aure a Najeriya da kuma sassan wajajen na Hausawa, da zai na zaunar da iyaye, wayar da su waye ɗa waye ya, me haƙƙin da ke kanka akan 'ya'yanka da makamantansu.
Kowane society suna da al'adunsu mara kyau. Wannan na daga cikin al'adun Hausawa mara kyau. Ana ganin mace bazawara in ta fito ba a duba laifin miji.
Masu kallon mu, mun ɗan ɗauki hutu, mun sha ruwa saboda kun san yadda yanayi yake sai da shan ruwa. Muna tattaunawa ne akan maganan stigmatization da yadda ake
tafiyar da zawarawa a al'adunmu na yanzu. So
Yanzu ina son Mallam Naziru ya ƙara fayyace mana bayani akan yadda ake tafiyar da zawara, kuma me yasa ake tunanin cewa idan zawara mace ta yi aure ko ta taɓa aure kamar value ɗin ta yayi depreciating haka. Shine muke son ka ƙara mana bayani akai.
Eh, kamar na yi magana akan wannan cewa abu sabo da abu wanda aka yi amfani da shi a al'adu, kowa haka yake ɗauka. To amma ta wajen mace bai kamata a kalli abun a haka ba, saboda mace mai daraja ce kamar namiji 100%. Da mace da namiji darajansu 100% ne aka daidaita su. Sai dai wajen yanayin halittansu da ɗabi'an da Allah ya yi musu, sai maza suka zama shugabannin zaman gida, ƙwaƙwalwansu ta fi ƙarfi, hankalinsu ya fi kaifi, sai aka ba su shugabancin gida. Amma ba ana darajan mace tana can ƙasa ne, darajan namiji na can sama. Shi yasa ki ji Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da aka ce ka yi, da aka ce mace ta yi dan ta kyautata wa miji, shi ma an nemi yayi mata haka 100%. In kana son matanka ta yi kamshi, ta yi kwalliya, ta yi magana mai kyau, ta yi mu'amala mai kyau, kai ma ka yi kamshi, ka yi kwalliya, ka yi magana mai kyau. Shi ne ma'anan walahunna mithlu, ma'anan mithlu wato daidai da daidai. To sai ya ce amma walin rijali alaihinna daraja. Maza darajarsu tana gaba saboda me? Saboda shugabancin zaman gida, zaman aure. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutum biyu ne za su yi tafiya su naɗa ɗaya shugaba. To ballantana zaman dindindin na aure ba zai ce ba shugaba ba. To waye shugaba? Shine namiji. Shine zai fita ya nemo, ya kula da lamarin waje, ya bata kariya daga ta waje, ita kuma ta zamo matan gida mai kula da ɗawainiyar gida. To lalacewa al'adu yasa ba a cika abin da addinin ya ce wajen ciyar da mata. Wata sai ta yi kitso ta ci, wata sai ta yi wanki ta ci, wata wani ma zai ajiye ta ba ta cefane kaɗan ya je teburin mai shayi yana shan shayi mai kauri da madara, ya ci kwai, ya ci nama, ita ya batta da tuwo miyan kuka. To kin ga wannan addinin aka saba, aka yi amfani da al'adu marasa kyau. Tsabin lalacewa al'adunmu har ana ganin kamar in mutum ya auri, yana saurayi ya auri bazawara kamar ya taimaka mata ne, ko ita ta masa wayo. Bayan kuma abu ne mai kyau a addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Sannan bugu da ƙari za ki ga a al'adarmu ana ɗaukan mata kamar taimaka musu ake, ba haƙƙi ake sauke musu ba. Mutum ya ciyar da matan sai kamar ya taimake ta ne, bayan haƙƙi ne wanda za a tambaye ka akai, ba sadaka ba ne. To sannan idan ya zalunce ta sai ana ganin kullum kamar ita ce mai yin zalunci, kamar shi namiji baya laifi. A al'adun yawancin society kuma haka ne. In kika karanta tun duk tarihin jahiliya in kika karanta za ki ga ana ɗaukan mata kamar bayi ne, kamar wajajen jin daɗi ne kawai, kamar ba mutane ba ne. Musulunci ne ma ya zo ya ba su daraja, ya ɗago su, ya gwada su da maza daidai ne, sai dai inda wani abu ya keɓe maza. Misali a ce kar ta yi sallah tana da al'ada, kar ta yi shaidanta sai mutum biyu saboda yanayin ƙwaƙwalwanta da tunaninta. A'a, gado a bata kashi biyu na maza shine menene ɗaya nata, saboda an san cewa za ta dawo wajen shi namijin ta haɗa da nashi, kamar ajiya aka bata, aka bashi wannan ɗin ma nata ne.
Haka ne ya kamata a ce ana yi.
Yawwa, hakan ya kamata ana yi. So dole musulunci da ya zo ya samu al'ada kala biyu. Akwai wanda za mu yi amfani da shi, akwai wanda za a yi wurgi da shi. Wanda za a yi amfani da shi shine wanda bai karo da abin da musuluncin ya zo da shi ba. Wanda kuma za a yi wurgi da shi shine wanda ke cutarwa. Dole la darara wala dirara. Dole al'adunmu nan na raina zaurawa ko na ganin su a second class ko na waye, mu zubar da wannan, saboda annabi san duka matan shi ma zaurawa ne. Na Aisha ne kawai budurwa. So ni a gani na mata zaurawa ma sun fi budurwa. Ni ma ina da wannan ra'ayi. Saboda wancan fa sai an koya mata rayuwa. Wannan kuma tana da experience. Yawwa, wannan kuma tana da experience. Don haka maganar da kika fara da shi tun farko, mace za ta iya miji ya ce zai kishiya, ta ce ita sai dai a rabu da ita in ba ka ba ta kyauta mishi ba. Maganar kishiya, in dai bai mata alkawarin cewa zauna ita kaɗai ba, idan ya kishiyan shi ba matsala. Wannan barazana take kawai don ta kashe mar gwiwa ne. Idan ta yi in ta yi za in yayi din za ta zauna, in kuma ta ƙi ta bi.
Da ake magana a ce wato in mutum ya yi alkawari ya ce ba zan miki kishiya, kuma sai ya zo ya ce zai zo ya yi da aka yi auren nan, wato ya saba, shi ke da laifi kenan, ya yi laifi kenan. Abinda nake ƙoƙarin in gane kenan, because ya ce ba zai mata kishiya ba kafin a yi aure, Sannan kuma sai bayan an zo an yi auren, ba wai ina cewa tun farko ni duk wanda in ka kalla shiri na, in ka taba gani na a ko ina, in aka zo maganan kishiya, zan ce ba hurumin ki ba ne, abin da bai shafe ni ba ne, because ni I truly believe in kina mace, ki san inda ki san matsayinki, ki san daga inda ya fara, daga inda ya tsaya, don duk abinki akwai inda matsayinki ya tsaya.
Ba za ki taɓa wuce inda ba za ki wuce ba. Ɗaya kenan. So idan kika sa ma ranki cewa shi miji in zai kishiya,
It has nothing to do with you. Ba wai yinki ba ne ko gazawanki ne, kawai wani kaddara ne, wani ra'ayi ne da dama can haka yake, wani kuma kawai ta zo mishi ne a lokacin. To in ba wai kina son ya je nema a waje ba ne ba, which is significantly worse, in as much as mu mata za ki ce ai tun dai ba zama nake yi da ita ba, na ganin ta ni, it's fine. It is significantly worse, but to each their own. Abin da nake son a gane shi ne, ni yanzu ba wai ina goyon ba, amma a ce in a cases where shi namijin ya miki alkawari ya ce ba zai miki kishiya ba, which means in ya dawo ya zo ya ce zai
zai kishiya, kamar ya alkawari ya saba kenan. So tana da hujjan da za ta yi bori kan cewa ya yi
alkawari, ya dawo ya ce zai saba kenan. So society bai kamata a dinga mata kallon a ce mahaukaciya ce ba, because ai magana ce. A zan ba kai magana yake shine in every case in aka ce miji zai yi aure, ba a san me ya faru behind the scenes ba. Akwai wanda kawai za su kishi ne, which is justifiable. Duk ko abu ne kamar yanzu ka cin ka sai sabon abu, ku ne kuke a ta nan fannin ku ne kuka ganin aure ya rabu da mace, ana mishi kallon failure. Ita wannan failure din nata yanzu da wani zai tana ganin cewa wani zai zo ya fara mata amfani da wannan failure ɗin nan, za a samu matsala. Duk mace da take jin daɗin gidan mijinta ba ta son ta raba da wani ko wata, ba ta so. Duk mace da take jin daɗin abinta, ba ma mace ba, kowane ɗan adam da ka gani, in mai na yanzu yadda nake jin daɗin shi, zan ce next session in za mu yi, ni zan fi so in riƙe wannan, ku ku riƙe wani. Haka yake shi, natural instinct ne na humans. In kana jin really very rare occasions ne za ga wani mutum ya ce na ji daɗin abu kaza, bari in raba da wancan da muke yi tare da shi. Ka gane? But ni maganar da nake son in shine, in any case, a sharɗan aure, ka gane, ba hurumin ki ba ne ki kalle shi ki ce mishi ya ce zai miki alƙawari, but in a case whereby ya miki
wannan alkawarin, ina son a clear cut magana akan wannan kafin mu ci. Idan ya dawo
ya zo a cikin auren ya zo ya ce ya saba, ya ce zai yi kishiya, duk da an san maybe a lokacin da ya alƙawarin haka Allah a zuciyar shi ya yarda cewa alƙawari, sai da aka zo ya gama zai iya ba. Ka gane? Magana ce ya sa ina son a laifi ne ya yi a lokacin da ya ce zai kishiyan nan, laifi ne ko ba laifi ba ne? Shine nake son a fayyace
Wannan jawabi ne wanda sa daga cikin sabbin karatuttuka na zamani, saboda a wannan zamanin sai da yadda fitra ya ɗan fara nisa da mutane, sai zamto da yawa wasu suke alkawarin da gaske ne. Akwai wanda suke alkawarin ba zan miki kishiya ba, amma tun farko dama in mace tana da hankali ya kamata, bai ma kamata ma ta ɗauki wannan alkawarin. Saboda bari yi magana, zan yi magana akan hukunci. Wato tun farkon yin alkawarin ma an yi shi akan kuskure. Shi yin alkawari, akwai alkawari, akwai abin da ake ce masa bakaci. Shi kanshi bakaci, abin da misali ka ce na yi wa Allah alkawarin zan yi kaza. To da yawa ana iya zuwa a karya shi idan ya zama na sabawa ne. Abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta shi, da ya halatta shi ya zamto kuma ba wajibi ba ne. To amma idan mace ta zo mutum ya mata alkawari, ke tambayin kenan, me hukuncin wanda miji ya alkawari ba zai ƙara aure ba, kuma ana zaune zaune kawai sai ta ji ya ce zai ƙara aure, tana da hujjan da za ta tashi ta yi bore, ta yi fitina, ta fita gida? To gaskiya wannan ni a gona ba zan ce tana da hujja.
Ai ba a wayar mu ne a
Eh, saboda ai addinin sai ka sai magana kafin zo kuma a zamanance. Abin da sa na ce ba zai zama wuta da hujja a kai ba shine, na farko ai ba hurumin ta ba ne, kamar da ke kika magana. Na biyu kuma ta bar hankalinta a wani waje. Na uku kuma shi kanshi da ya mata wannan alƙawarin, ta iya yiwa ya yi alƙawarin ne kawai saboda bayan da ya iya, kamar mutumin da kawai hukuma ne suka riƙe shi, ya faɗa abin da suke so zai faɗa, in ya tashi kuma zai abin da ya gada. To amma abu ɗaya ne, shi hukuncin shi ya saba alƙawari, ya saba alƙawari.
Amma ba zai ce dan na yi miki alkawari kuma yanzu ba zan yi aure ba, zan yi wa Allah ka laifin da za a kama shi, ya saba alkawari, amma auren da ya tana nan.
Ai dama ba wanda ya ce Ai ba wanda ya ce ba aure, ai ba wanda ke da hurumin da ya ce amma a'a, malam jama'a kan nan.
Yawwa, to wannan shi ne saƙon da zan bayar. Excellency,
Jama'a kan nan. Kaga in this scenario, ka san kafin in yi magana sai da na fara cewa, sai da na yi magana sosai akan na ce ba hurumin ki ba ne. In fact, ni to me ma ba ma ɗauke shi ma.
Shi yasa
Shi yasa ni ma na ba da amsan da maganar ki.
Ba But magana ne maka yi, ka san shi a duk rayuwa, duk abin da za ka yi, I believe dukan mu can all agree here, accountability, it is very important abin da za a yi a rayuwa.
Gaskiya ne.
So yanzu a wannan scenario inda na maka painting, ka gane, ka yi holding kowa accountable except for shi miji. Why? Because ka zauna ka yi magana based off of kai as namiji. Ni kuma ina son ka, kaga ai ni da na tashi yin magana na cire gender na gaba ɗaya akan abin na yi magana a wannan ansan da nake son ka bani. Ina son ka cire wannan ɗin perspective ɗinka as kai namiji ne, kai mana karatu sosai, saboda da ka tashi you held her accountable, ka ce saɓanin hankalinta da rashin da tun farko ma bai kamata a ce ma ta tambaya wannan alƙawarin ba. Duk kuma na riga na wannan in a case whereby a ce alƙawarin na ya zo ya shiga, ai in ita ta yi saɓanin hankali akan tambayan da ta yi ya alƙawarin nan, ina son ka gane ne shi ne Shi as namiji ai dama jagora ne.
Ina jin ki, ina jin ki.
Ai tun in kana jagora abu na bayan ka kaga ya fara kauce hanya, ai gyara shi ya kamata ka yi, kai alignment a tafi tare. To me yasa ba zai alignment na tafi tare ba tun a lokacin?
Shi yasa na ɗauko miki.
Wato akwai yaudara, akwai rashin gaskiya, akwai yaudara. Amma ita abin da yasa na yi magana a nan, ita na fara gaya mata yanzu misali wannan alƙawarin waye cuta?
A ai ba ni tun farko ma wai an yi
Yawwa. Ya a alƙawarin cutarwa ne, tunda ya mata, ya gina ta akan ƙarya.
To yanzu ka ga laifin shi kenan.
Laifin shi ne, ita kuma laifin ta kuskuren ɗaya ne, shine da ta yadda da wannan. Ya kamata ya zamto daga cikin sharɗan auren babu akwai kuskure sosai, akwai kuskure sosai sosai. Ai abin da yasa ya yi abin ba fa ya mata, ya yaudare ta ne, ya yi ƙarya, ya yi yaudara.
So ka kuma duk wanda aka ce an yaudare shi a basis of foundation relation, an zalunce shi.
An zalunce shi. Sosai.
So bori, kaga bori kuma da babatu, she's not completely out of wannan kenan.
Abin da yasa Abin da yasa ake bata bayanin borin, misali yanzu abu ne wanda misali kowa da zamansa.
Na'am.
Yanzu misali ba za ka ce wa mace tana da hujjan ta yi bori ta raba aurenta ba. La'alla wata in ta yi wannan, wata in ta yi wannan za ta zo ta yi nadama.
Ni in any case, ka san ko a so da yawa ina magana in ce Allah ne kaɗai dole. Da abin da ba dole ba ne a bashi.
Gaskiya ne.
Ni ban san takura. Ka gane? So in any case ba zan ce miki ki bar aure ba, ki bar ko biki misali haka na je sai a ce ba za ki ba ta shawara ban ce ban yi. A ce za a ci za a baki na.
Yawwa, saboda ma'aurata tsakanin su Allah ne.
A'a, kin riga kin shiga. Da abin da kika ga ba za ki iya ba, gwamshan in ki tafi. In kin ga ki zauna ki zauna, ki zauna ki zauna ba ki tafi. Sai mutane suke ganin shi as an extreme view. Kuma ba extreme view ba ne. Ya yi covering komai. Ya yi covering just because na ce abin da kika ba ki iya ba, ki rabu. Ba wai na ce wai da an miki kaza ki rabu da mijinki ba ne. A'a. It is simply as abin da kika ga cewa ana miki ba za ki iya jure shi a gidan miji ba, kuma ba zai bari ba, you can leave.
To bari miki wani magana.
You can absolutely Na.
Bari miki wani magana na ƙarshe. Shi musulunci fa ya dama akwai wani ka'idar da ake tafiya akai. Shine la darara wa la dirara.
Na.
Ba cuta ba cuta.
Ba cutarwa.
Kuma shi aure ba dole a cikinsa.
Thank you.
Akwai wani magana da ake cewa da ce yanzu an gama zaman soyayya sai zaman haƙuri. Aure ba zaman haƙuri. Zaman yarda ne. In ka yarda kai, in baka yarda ba ka hakura.
So abin da kake ƙoƙarin ka faɗa shine ka san Ko kun san
An gina shi ne akan
Bari bayani.
a ko kun san ku kuna dan jan da shekaru, kuna dan jan da magana, mu kuma dole sai mun dan, ka gane, mun dan ko level din.
Ina sani, To menene magana da ke so ki ce?
Ah, ci gaba da magana zan.
Yawa ne. Maganan aure a ce kawai zaman haƙuri.
Na.
A'a, aure ba zaman zallan haƙuri ake yi.
Na.
Mafi na girman shi shine yarda. Ya zama akwai yarda, sannan kuma a mutum ya yarda da abin da ake masa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da zama bai sa kawai shine kawai tunda an riga an yi aure ko me miji ki karɓa a haka An dukunkune ki, bai yadda ba.
Shikenan kawai.
Kuma ba a ce ko me mace ba ta yi, a Allah ya tsara tsarin rabuwa har da aka sa hulɗu a cikin zamantakewa.
Ka gani, a next zaman mu za mu yi maganar hulɗar nan a next zaman mu.
Yanda in zama bai yi ba, to zabi to an sa shi ne saboda in zama bai yiwu ba kawai, to a haƙura.
Na. Na.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan har abin yaki, to a nemo ɗaya daga cikin wato waliyanta, shi ma waliyansa, sannan a zo a zauna.
Na. Mm.
Idan an yi niyyar gyara da sulhu, Allah ya ce zan kawo katari tsakanin su zuwa lafiya.
Mm. Na.
Sannan kuma idan suka rabu, yughnillahu kullan min satihi, kowa Allah zai bashi daidai shi.
Mm.
To Allah yana da mazaje da dama, yana da mata da dama.
So basically, na.
Saka kada da yawa ana ɗaukan cewa kamar ko misali dan da yawa mazan ne suke cutar da mutane yawa, sai a ce ai addini ya ce kaza.
Do or die affair ne. Mm.
Addini bai tilasta mace ta zauna da namiji akan kowane yanayi ba.
Na.
Amma idan mutum mace ta yi haƙuri, to insha Allah za ta ga alkhairi. Wannan shi ne.
To, yanzu dai abin da malamanmu suke faɗa, unfortunately lokacin mu ya ƙure yanzu. Kafin mu koma wurin Malam Naziru, abin da a taƙaice abin da malam yake faɗa shine cewa shi a yanayin aure kullum in kika tashi you choose, zaki zaɓa, okay, yarda the choice, zaki ci cewa okay, wannan da na yi yanzu na zaɓa rayuwar da zan ci gaba da yi.
Gaskiya sosai. Haka ne.
Kullum in kika tashi ki making decision cewa this is the life I choose to live and I'm going to live it.
Gaskiya ne.
However, in any scenario da ya canza, you are free to change your choice. Ba do or die affair ba ne. To kai Malam Naziru, yanzu ka ƙara mana fayyaci akan wannan kafin sai mu rufe mu tashi akan zamantakewar yau da gobe da kullum.
Eh, akan
Da kuma ni fa ka san ni al'amari na kullum na mata ne. Ni a magana da mata a waye ma mata kai. Yanzu akan yanzu yanayin yadda zawara wannan ake ganin kamar cewa rayuwarsu na yau da gobe da kullum it is ana depreciating su da haka. Ke ya za ka yanzu ni ina son a riƙe zawarawa accountable. So ya kake ganin za ta tafiyar da rayuwanta bayan aure ya mutu da zai sa ita ma ta holding part ɗinta a society da ba za a rena ta ba?
mace
Saboda automatically renin nan follow come ne, da saki ya shigo renin nan zai biyo shi, society za su rako ki da reni, next abin da za a biyo ki da shi kenan.
Kai.
Duka wannan dagulewan zamantakewa da dagulewan lamarin zaurawa ya faru ne sakamakon rashin yi wa addini biyayya.
Na'am. Na'am.
Mace lokacin da take gaban iyayenta, addini ya wajabta musu su ɗauki nauyinta har ran da ta yi aure.
Na'am.
Daga ta yi aure, ɗawainiyanta duka ya koma kan miji, dolen shi.
Na'am.
Don haka daga ya sake ta, ta shiga tsaka mai wahala.
Mm. Mm.
Domin iyaye ba dolen su ba ne, miji kuma ya riga ya sauke.
Sun sallama ya riga an yi severing ties.
To Allah ya san da haka sai ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf.
Mm. Na'am.
Duk wanda ya saki mace ba ta mata'i, wato ya bata wani abu za ta riƙe kanta kafin ta samu wani mijin ko kafin a sulhunta.
Mm. Na'am. Na'am.
To sai ya zamo malaman fiqh wasu suke ganin wannan mata'in haqqan alal muttaqi ɗin nan, shin haƙƙin ana nufin wajibi ne a bata ko mustahabbi? Wasu suka ce mustahabbi, wasu suka ce dole. To amma a yanayin zamanin yanzu sai ake ɗaukan fatawan cewa dole, musamman ƙasashen Larabawa da ƙasashen duniya ma, shine fahimtar su cewa dole ne ka ba mace wani abu in za ku raba.
Na'am.
Akwai wanda za su ce muku sai kai dai ku raba dukiya biyu a Amerika ko a Ingila, a bata rabi.
Na'am.
Ƙasashen Larabawa za a ce gida ya zama nata, dole ya ka saya mata ma kafin a yi auren, ka saya mata zinare, ka saya mata waya.
Mm. Mm.
In ka sake ta, ka tattara ka ɗauki kayanka ka bar gidan, saboda ka raba ta da masu ɗaukar ɗawainiyanta, iyayenta.
Ka tafi ka bata wuri. Na'am.
Yanzu kuma ka raba ta da ɗawainiya ka sauke, dole kana dole a nema mata way out.
Mm. So dole sai ka bata safety net.
To sai zama a nan society ɗinmu ba a bin wannan karatu.
Na'am.
Su suna bin hadisai ne da ayoyin da suke favoring ɗinsu, ba wanda suke favoring mata ba. An ce annabi ya auri zaurawa, ya auri bazawarar da ta girme shi.
Yawwara. Yawwara. Na'am.
Su ba su son auren ta girme su, ba su son su auri bazawara. Sai dai su rinka samo ɗanyun yara suna aura, su ce ai an auri na Aisha.
To ai yanzu akwai waɗanda suka akwai wanda ya kalle eh akwai wanda muna zaune wasu maganganu, to ilimi na bai dan kai in ja da shi sosai ba, shi yasa kawai na kaɗa kai.
Saboda ransu na son ɗanyun yara, ransu ba ya son zaurawa.
Amma a zuciya muna magana akan mace wanda ta girma mijinta, ka gane? Sai nace Annabi ma ya sallallahu alaihi wasallam ai shi ma ya auri matar da ta bashi shekaru. Sai suka ce ai ba auren ta ne sunnan ba, auren da yayi ne sunna, ba wai dan ya auri wacce ya girma ba. I don't know if you understand.
A wannan me bambancin kafan baya da cinya? Ba cinya ba, kafar baya. Ya auri bazawara ya zama sunna.
Na na
Shine kawai magana, ba wani ba wannan ai maganar shi ba cinya ba kafar baya ne, abu ɗaya ne.
na.
So kawai dai society ɗinmu suna ɗaukan hadisai da
Suna
Suna
ayoyi.
intiƙai ne. Suna intiƙai
suna nitpicking
Yawwa, abin da ransa
ne.
abin da ya musu daidai.
yake so, abin da ran shi na son budurwa sai ya kawo hadisan budurwa.
Mm.
Ran shi bai damu da bazawara ba, sai ya kau da kai daga kallon maganganun bazawarawa. To amma cewa a wannan mata'in da yawa yanzu ba a yi, saboda yawanci dama ana saki cikin fushi ne, sai ya ƙwace kayan ma. Abin da ya wajaba ya bata ma, wanda ake cewa dole ne ka bata tun da kun riga kun tare, sai ya cinye nata ma.
Nata ma ya ci dai. Nata ma haƙƙinta yake ba.
Sai cinye nata saboda ai an rabu da fushi. To amma da zai bi cewa fa menene ku riƙe su, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Ka riƙe su da kyau ko ka sake su da kyautatawa.
Tarka
To ba su kyau da kyautatawa, sai sake ta ukun dare, ukun dare ta tafi gidan ubanta bayan lokacin da za a kawo ta,
Na gane. Ya ƙwace waya ma, ya ce waya shi ya siya mata ma ya ƙwace.
lokacin da zai je ɗauko ta fa motoci aka jera aka ɗauko ta a cikin lullubi da daraja.
Eh.
Amma yanzu ya ran shi ya ɓaci ya bace ya ce ta tafi gidan ubanta ƙarfe ukun dare.
Kuma ta yi maganin su daban wallahi.
To wannan kin ga ba addini aka yi ba. Ina sarri wannan bi ihsan, ina cewa ka sake su da kyautata? To ina maganar mata'un bil ma'ruf?
Aw tasrihun bi ihsan.
Ina mata'un bil ma'ruf yake cewa ka sake ta ka bata wani abu jari ake nufi, ko kuma ka bata gida da za ta zauna, ka bata cefane har zuwa lokacin da za ta samu mafita.
Za ta yi wani auren.
To don haka ana zaluntar zaurawa ne sakamakon kaucewa koyarwar addini. Mai kuma ya kawo kaucewa koyarwar addini shine babu institution ɗin da yake sa ido akan wannan.
Na gane.
Domin mutane ka sa musu doka
Sai sun bi shi.
sai an samu ɗaci kuma shine zai sa su bi dokan.
Na gane.
Menene sai na Usman yake cewa?
Wanda ya
Mastadartu.
Eh, cewa wato akwai abin da gwamnati ne za ta yi tilasta ma ka yi. Ƙur'ani ya ce ayi ba za ka yi ba, amma gwamnati ne yawwa za ka yi don cewa za a iya hukunta ka da wani abu sai ka yi.
Ta tilasta maka za ka yi lokacin da za ka tuna.
To don haka institution ya kamata a ce an kafa. In za ka yi aure ka zo kai da matan a muku interview ku biyu, kuma a ringa irin na Malaysia, a ringa buɗe aji na koyar da rayuwar aure.
Na. Na.
Da suka fara da akwai saki da yawa a Malaysia, ya kai 40 da wani abu ne nake ji cikin 100 percentage.
Percentage.
Amma da suka buɗe makarantar cewa duk ma'aurata su zo su yi wani course, sai da ya yi ƙasa ya koma ko a shekaran farko ko ya koma 30 da nawa ne, ya yi ƙasa sosai saki. To babu wannan a Najeriya. Wani ma bai san ake zama da mata biyu ba, bai san dabarbarun zama da su ba, bai san Maradona ake ba.
Wallahi.
Wani bai san ya ake zama da mata uku ba. Wani kuma zai je zai Maradona wayo da ɗan
Me Maradona nan da ka faɗa ya kamata kamar bayani ne.
Shi ya san na sani ai.
dabarbaru, yawwa ɗan dabarbaru in ka fito ka irin na mai wuri,
Shi ya san na sani Maradona.
Eh.
sai ya rawa matan shi wuri su su huɗu aka je gona, kowa ita kaɗai ya bata a ɓoye, ya ce kin jina cewa sai ni na mai wuri ke nake nufi. Sai su je su ta noma suna ƙara dagewa. In suna noma suna noma, sai ya ce sai ni na mai wuri, sai mai wuri ta noma ta, sai ɗaya wurin ta ya faɗo, sai suka haɗu kowa ta fara cewa nawa ne nawa ne, kowa ya ta dudduba sai dukansu ya ba su wuri. To da barbaru ne, amma ran da aka gano ka irin na mai wuri
Za ka gane shayi ruwa ne.
Sai ka canza dabara.
ba ruwa na ka canza dabara. Da haka dole rayuwa da mata da barbaru da wayo. To babban matsalar da muke fuskanta shine zaki ga mutum bai da ikon riƙe mata biyu, ya je ya yi mata biyu, bai da ikon riƙe mata uku ko huɗu, matan shi huɗu ya saka su duka a gidan haya, ya haifi yara 40, ya je ya yi hatsari ya mutu, sun koma bara.
Na. Na. Hai.
Bayan Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba wanda ya daura maka.
Allah ya
Sai su ta yi wa annabi ƙarya su ce wai akwai hadisin da ya ce in kai aure ɗaya talauci ya dame ka kai na biyu, in ka ga talaucin ya ƙi tafiya kai na uku, in ka ga ya ƙi tafiya kai na huɗu. Wai wani ya taɓa yi da ya huɗu sai arziki ya zo. Hadisin da ifi ne kuma ya saba wa Qur'ani, domin abin da aka ce a addini la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu.
Na.
Dole la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Dole sai mutum zai iya ɗaukan ɗawainiyan abu ne zai ɗaura wa kanshi. Da haka haramun ne kai mata na biyu da na uku da na huɗu in ba ka da ikon ɗaukan su, saboda zai zama
Baka da halin ɗaukan su.
So auren ma ya ma haramta ma akan kama kenan.
zalunci. Yawwa, auren farko za ka yi don ka kama kanka, amma na biyu da na uku da na huɗu sai na mawadata ne.
Shine.
Amma a arewa mai da shi kamar wani wajibi ne, har bashi ana ya ci aure a aure na biyu.
Sai ga mutum wai yankan farce, yankar farce.
Kaga mutum ya yi bashi
Yankan farce yake yi wa amma sai gan shi wa matan shi uku.
A shi sana'a shi sirri ne.
Yankan farce? Ai kowane sana'a ai kala kala ne, akwai kowane sana'a kala kala.
Sirri ne, ka san me yasa ba a tafiya kan sana'a kai tsaye. Wani zaki ga yana sana'a ƙarami, amma kuma yana da wani wato wani abin da yake bakin ɗinsa.
Na.
Amma misali yana sana'an yankan farce, amma maybe ma mai riƙe masa auren.
Tsakani har ga Allah mu gaya ma kanmu gaskiya, mai sana'ar yankan farce has no business auren
ba zai mata huɗu ba.
Ba a ai ba huɗu ake magana ba, biyu ake magana.
mata biyu ko uku. A'a, muna maganan biyu ko uku ne.
Ka san me yasa na faɗa haka? Allah akwai abin da na sani, wasu sana'a da yake gani akwai sana'a na sirri. Wani ne misali yana yin yankan farce amma akwai manyan da yake yi wa nasu. Ba a kama sana'a kai tsaye guda ɗaya. Misali yanzu a ta iban masai.
Mm.
Akwai wanda zaki ga ya haramta masa a wannan sana'a, amma akwai wanda a sana'a kuma ya halatta masa. Wani zaki ganin sa yana singa amma bai kai riƙe mace ɗaya ba. La'alla maybe kawai sana'an da yake yi ya zo ya kawo wani ne, ran da bai kawo ba bayi da shi. Amma akwai wanda a sana'an akwai wani sirrin da Allah ya masa, wanda wannan sirrin shi ya san ya yake rayuwa. Zaki ga yana taimakon mutane, shi sarki ne a cikin sana'an nasa. To amma abin da za a ce dai majority mai ƙaramin sana'a kawai. In an ce ƙaramin sana'a, to shi mutum ya san da wanda ake yi. Dan kar ki mutane da kuma sun so sun tara kai. Amma mutum da Excellency yayi game da batun bazawara, ni kai ina da shawarin wannan abu. Ya kamata malamai su fitar da certificate, wanda ni wannan ya cikin wani tsarin da ni ma na fara tunani a ƙarƙashin kama a ce kaman guiding and counseling wajen shawari da kuma tafiyar da zamantakewa.
Zamantakewa.
Ya kamata a yi wani, wato ko da a ci aji ne da za ka ɗan ɗauki a sati sau biyu na wata 3. Za a yi certificate ne wa ma'aurata, wanda zai yi aure ya zama yana da wannan certificate ɗin. Ko da ba gwamnati ba ne, a ce malamai su yi. Wani in bai da ra'ayi, wannan da ra'ayi. Idan aka ce an ware wannan lokacin za su yi registration, ɗan gwargwadon abin da za a karɓa ba abu ne mai yawa ba. Kuma mutum zai ɗauki abin da muhimmanci, ya zo da kansa, ya zo da iyalansa. Wasu ma ma'auratan ne za su zo su yi, saboda zaman su ma zaman haram ake yi. Ya sake ta bai sani ba, ta zauna ba ta sani ba, sai ki ga an yi shika ya kai tara ma ba a sani ba. Sai da tsarurrukan zamantakewa da kuma shika na aure akwai kalmomi masu haɗari, amma duka ba su sani ba. Sai zama ana zama, yaran ma sai zama ba su da albarka, sai da zama ne ake na haram ba a sani ba. To wannan abin yana da kyau, abin da za a taimaka. Abin da ya shafi zaurawa, malamai suna ce wai durma a zamani haisu ma dara ko kaifa ma dara. Idan zamani ya canza, to a juya da zamanin yadda ya canza. Kamar yadda idan kiɗa ya canza, rawa na canzawa. Wannan zamanin ya kamata iyaye su koyi wani abu ɗaya, shine nema wa yaran su sana'a, musamman mata.
Tun ma kafin su shiga gida.
Kuma a halatta musu sana'a. Bayan nema musu sana'a, a halatta musu sana'a.
Na'am.
In ko ba haka ba, karuwai suna cike da motocin da za su ɗauki ‘ya'yaye masu tarbiyya. Yanzu ya kai ga cewa idan mutum ya tafi kamar irin yankin kudu, za ki ga ga gida ga shago a jikin gida. Yarinya ce ta dawo daga makaranta, tana ƙarƙashin kulan iyayenta, babanta yana iya zuwa ya zauna, mahaifiyarta tana iya ta zauna, ƙannenta sai su zauna, amma wannan shagon su suke sai da abu a waje. A gidansu ne, amma suna da shagon da suke sai da abu. Wasu sun fara da aikin kemis, wasu sun fara da aikin ƙananan sana'a, wasu ɗinki, amma a ƙofan gida. Sai a yi ƙoƙari a musuluntar da abin, tunda zamani ya zo mana da haka. Kamar yadda yanzu aka halatta tuƙi a ƙasar Makka, wanda da mata ba yadda su yi ba, amma yanzu an halatta musu da wasu dalilan da aka gani. To yana da kyau iyaye su duba wajen halatta wa mata yin sana'a, musamman abin da ya shafi sana'an mata ne. Misali abin da ya shafi yin lalle, ba laifi ba ne mace ta buɗe shagon salon, yin kitso, abin da ya shafi gyaran jiki da suke yi, sai da magungunan da ya shafe su, a kayayyakin da ya shafe su dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai da idan ba haka ba, za ka ga mace ta zauna ba ta da wani abun da za ta amfana da al'umma, ita kanta ba ta da shi. Kuma sannan yanzu mazajen ba sa riƙe matan yanda musulunci ya wajabta musu.
Na'am.
Daga mace lokacin ta rabu da aure shikenan sai ta shiga cikin halin kakanikayi. 200 in tana neman ta saka kati na waya ba mai bata.
Ba mai bata.
Idan kuma tana neman wani abu na ɗan ashobe ko wani abu na ɗan ta ci abu mai ɗan daɗi a gidansu, ƙarshe sai dai wani ya yaudare ta lalata mata rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan abun yana da kyau society mu malamai su halatta wannan abun, duba da mafsadar da in ba a halatta shi ba kuma yake kai mata zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Shine sana'a. Yana da kyau mata a wajabta musu neman sana'a, kuma in sun samu sana'a kawai su musuluntar da sana'an ta hanyar kyautata sana'a wanda mata ne suke yi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine nake ganin zai kawo mafita wa zaurawa baki ɗayansu.
Na'am. Na'am.
Allah taimake mu.
Amin, amin, amin. To, malam, mu dai ba abin da zan ce yanzu sai godiya. Kun san ni dama duk harkan abin mata ni nan nake. Dama ni a to ai mu saboda rayuwar ya gano ai kamar yadda na yi magana da farko, na ce ya kamata mu waye kanmu a addini.
Ba komai.
Ba wai mu zauna mu ta gwada kai ba. Mazan ba Hunger Games aka turo mu duniya mu yi tare da maza ba.
Gaskiya ne.
Abokin zamantakewa ne. Ɗazu ina zaune da wani mutumin arziki nawa yake ce min, ya ce min shi daɗin Allah ya yi komai ne tare da companionship. Shi sai aka ce miji da mata, Aka ce sama da ƙasa, aka wani komai yana da partner ɗin shi a rayuwa. So shi namiji ba an yi shi as abin abokin faɗa ba ne. Kai ma miji ba an yi mata as abokin faɗa ba ne. Sannan kuma most importantly, iyaye, 'ya'yan da kuke haifa, ku investing a kansu. Ba wai namiji ne kaɗai ce zai je Malaysia ya karanta dakta, wancan injiniya ne, it doesn't matter. Ba wai dole sai kun fifita ta kamar an ce daraja 100% duk ɗaya ne. Invest in your children. It doesn't matter mace ko namiji, invest in them. Ku zauna, ba ku ce sai ga a gida an fi paying attention akan yadda mace za ta zauna da namiji in ta aure, amma ba a paying attention on shi namiji in ya aure ya zai zauna da mace.
Shi ne matsalolin yanzu.
Ana neglecting abubuwan nan da kyau. Mun investing akan 'ya'yanmu, mu paying attention akan 'ya'yanmu, saboda idan sun fita sun bar gida, ambassadors ɗinmu ne a waje. Wallahi laifin iyayenmu ne, ba laifin iyayen ba ne an gan kana abu ba daidai a waje ba. The first thing da a fara cewa shine iyayenka za a fara zagi da inda ka fito, inda za a fara zagi kenan. Iyaye, mu yi ƙoƙari mu wayar da kanmu a karatu. It is not too late. Mu wayar da kanmu a karatu. Ba inda za a ce wai za ka canza rayuwa for better ka ce wai it's too late for you. Inda aka ce too late shine inda ƙasa ta rufe ma ido, shine kawai. Amma in dai kana numfashi a duniya, it is never too late kai fixing rayuwanka. Saboda haka yanzu dai za mu rufe show ɗin nan, sai kuma mun zo mun ƙara shigowa, mun dawo mu zauna mu yi maganganu, don yanzu ma muka fara za mu yi maganganu sosai akan mata.
Allah ya taimaka.
Mu faɗakar, mu ilmantar. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mana rufe mu da addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد.